Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskuren so, kashi na 8. Ina kwana? Lafiya lau, alhamdulillah. Ya gida? Lafiya ƙalau mama. Su Sufiyan na gaida ku. Na faɗa ina kallon yanayinta. Sai na ga ta yi murmushi ta ce alhamdulillah muna amsawa. Na yi shiru ina matsa mata ƙafa da yake tana zaune ne akan kujera. Sai na ga ta ɗan ƙara sakin jiki da alamun tana jin daɗin abin da nake yi. Da haka na ƙara ƙaimi wajen daddana mata yana faɗin baba har ya fita? Eh, Kano ya tafi gaisuwa abokinsu. Na zaro ido waje. Wanne ciki mama? Baki san shi ba, tare suka yi sakandare. Na rausai da kai ina faɗin Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa. Yanzu mutuwa farar ɗaya take ɗaukan mutum. Dole sai ana yi ana yafiya. Ni wai irin ɗan wayan nan don ta yafe wa Sufiyan. Ta murmusa, sannan ta amsa da amin. Na yi shiru na ɗan wani lokaci ina tunanin ta inda zan fara. Kusan minti 5, sannan na ce, mama, jiya kika bar mu cikin tashin hankali da fargaba. Ta yi kamar bata ji ni ba. Da na ɗago sai na ga ashe idanta alamshe yake. Na mai da kaina na ci gaba da faɗin wallahi jiya ko bacci ba mi ba. Nan ma shiru kamar bata gurin. Da haka na ci gaba da faɗin shi kanshi Sufiyan ɗin kwana yana kuka. Bai ji daɗin abin da ya faru ba. Yau ma da zazzaɓi ya tashi, shi ne ya ce in zo in baki haƙuri. Na yi shiru ina jiran ta ce min wani abu, amma shiru. Da haka na ci gaba da faɗin wallahi tun da nake ban taɓa ganin abin da ya sa Sufiyan kuka ba sai jiya. Ya yi nadama sosai, har da zazzaɓi da ciwon bata bari na ƙarasa ba ta katse da faɗin Allah ya sawaƙe. Na murmusa, na ci gaba da faɗin bawan Allah, kamar ya mutu mama saboda takaici. Wallahi jikin shi da gibiyar fiye da zazzaɓi. Idanun nan suka yi jawur. Haka ne ta bashi haƙuri, yau da asuba ya tafi asibiti. Ta katse ni tana zabga min wani kallo tare da janye kafarta tana faɗin ke ni ba na son sakarci da surutun banza. Da maraice murya, dan Allah mama ki yi haƙuri. Wallahi ba surutu ba ne, gaskiya na faɗa, ya yi nadama. Wallahi tun da asuba ya ce in baki haƙuri, shi kunya yake ji. Ni ce na dage sai da safe. Ba ya ce manta yi ba Nafisa? Na gyaɗa kai na ce eh wallahi, kuma dama yana da yawan mantuwa. Haka yake, ko kuɗi ya aje wani sa'in sai dai ni nake tuna mishi inda suke. Ran nan ma haka ya manto wayar shi a ofis. Tunda bai taɓa manto uwar shi a tasha ba ai da sauƙi. Tima ta amshe da shigowa ta kenan falon tana tsane hannunta da kyalle. Dama ina da cikinta. Da haka ban san lokacin da na yi tsalle na isa gabanta ba. Na kashe ta da mari cikin fushi. Sannan na haɗa kanta da bango ina faɗin ni sa'ar ki ce don uwarki? Ko shi mijina sa'an ki ne da zaki nemi zagin shi? Mama ta daka min tsawa. Sakatta Nafisa. Na fashe da kuka ina faɗin mama biki ji me take faɗa ba ne? Biki ji me take cewa akan Sufiyan ba? Sannan biki ga saƙonnin da ta turo min jiya ba. Ki sake ta, ta sake umarta. Cikin kuka na ci gaba faɗin sai yarinya ta zage ni sannan a hana ni ɗaukar mataki. Har fa mijina take neman ta zaga a gidan nan, kuma a gaban ki kina gani yanzu. Tima ta ce au, dama ban zage shi ba. To Sufiyan ɗan kaza kaza kaza. Shikenan? Wani mahaukacin duka na kai mata ina ihu. Har kin isa ki zage mijina ki kwana lafiya don kazanki? Saboda ke biki samu mijin ba shi yasa biki san darajar shi ba? Wallahi sai na lahanta ki. Duk zato na zan daki Tima ba tare da ta rama ba, kamar yadda nake mata kafin aure. Kuma an ce idan mutum ya aure, wata daraja yake samu ta musamman. Da haka na sake ta na tsalle na fusgo wata wayar wuta da ke can gefe, dan gani nake laifinta ya fi ƙarfin bugu da hannu. Mama na faɗin ki bari Nafisa, ki rabu da ita na ce. Kai tsaye na ce wallahi ba zan ƙyale ta ba, duk wani iskanci sai na cire mata shi. Idan ma ɗaurin gindi ta samu sai na gani. Na ɗaga wayar nan na lafta Tima a tsakiyar kanta. Kafin na ƙara yunƙurin lafta mata, yarinyar nan mai zubin samuda ta amshe waya daga hannuna, ta shiga lafta min ita ta ko'ina. Tun ina ƙoƙarin amshewa, har na soma ƙoƙarin karewa ina kallon mama, da ban san dalilin da yasa ta ƙi tasowa ta raba mu ba. Can da azaba ta ishe ni na ce, mama kina gani fa! Na faɗa cikin kuka. Sai a lokacin mama ta daka Tima tsawa, sannan ta rabu da ni, ta yada bulalar. Cikin kuka ita ma take faɗin, kin ɗauka zaki da ke ni ne ki da ki banza? Wallahi tun daga lokacin da kika nuna mijinki uwarki ba ta da wata daraja, ni ma ban san lokacin da mama ta iso gurin ba, sai dai saukan marin da na ji a fuskar Tima. Ta nuna mata ƙofa tana faɗin fita, fita daga nan. Ni ma ta jeho min jakata da hijabi na tana faɗin daga nan ki wuce gidan safan nata ki gyara kuskurenki. Na yayi bi hijabi na ina faɗin ai ban faɗa mishi ba. Kuma wallahi Tima biki da ki banza ba. Har ma kin isa? Wani banzan kallo da mama ta watsa min.
Sai da na ji kamar ita ma bulala za ta samun. Da haka kafin ta magana na yakice hijabina na fice da sauri. Sai ma a ƙofar gidan na sa shi. Tafiya nake ina kuka tare da takaicin abin da Tima ta yi min. Sai ma nake ganin kamar da gayya mama ta bari Timan ta jibge ni. Sai nake jin san ba a kyauta a aure na ba. Wallahi na zata na fi ƙarfin duka ga kowa, balle kuma yarinya da kafin na yi aure nake mata dukan tsaya ba tare da ta rama ba. Amma yanzu da yake baƙin ciki take da aure na, shine ta amshe bulala ta da ke ni. Na kasa tsaye da ƙwallata. Sai nake ganin idan Tima ta yi min hakan ne don saboda abin da Sufiyan yau mama, ai ba ta fi ni jin zafin abin ba. Ni ma ai mahaifiyata ce kuma ina son ta. Kamar ba zan wuce gidan sufan nata ba, sai kuma wata zuciya ta ce kawai na bi umarnin maman. Idan na koma sai na faɗa Sufiyan ɗin da yadda muka yi da Tima, sannan na faɗa mishi na je gidan sufan nata. Na san zai fi mai da hankali ga dukan, ba ma zai damu da gidan sufan nata da na je ba. Da wannan tunanin na tsaye da abin hawa na nufi gidan sufan nata. A zatona za ta watsar da ni ta wulaƙanta ni kamar yadda na yi mata. Da haka na tamke fuskata ta mau lokacin da na iske su a falo suna hira da ƙannanta. Ta washe baki cike da mamakin ganina. Kafin ta miƙe ta iso gare ni kamar yadda muke kafin aure na, ta rungume ni tana faɗin, ƙawata masu aure. Yau ke ce a gidan gwagware haka? Na yatsa na fuska don na san magana ta yaɓa min. Ganinta suka gaishe ni sannan suka fice. Da yake na san mamansu malamin asibiti ce, kuma tunda har ban ganta ba, na san ba ta gida. Da haka ban tambaye ta ba, na samu guri na zauna ina cika ina batsewa. Ta kawo min lemo da kek ta aje, sannan ta zauna a gefe na tana tambayar amma ɓatan hanya na yi ko? Na girgiza kaina ba tare da na ce komai ba, yana ƙoƙarin sake raina ganin bata nuna min komai ba. Ki ce yau Allah ne ya ci da ni. Na ce, To ya jikin? Hope kin warware. Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ta kai min duka tana faɗin dama an jima kaɗan nake da niyyar zuwa gidanku wallahi in kai wa mama saƙo. Saƙo? Eh, salari na na farko ne, shine na sai mata atamfa ta sa mana albarka. Ta kanne min ido. Da mamaki na bita. Yaushe kika fara aiki? Ta sake kai min duka a cinye tana faɗin tsaya nan dai. Amma ko ki faɗa min. Ta kwashe da dariya. Ba na je zan faɗa miki ba kika min eya ne? Sai na ji wata kunya ta lulluɓe ni. Ban san wace irin abokiya Allah ya haɗa ni da ita ba. Ban san wani irin so da uzuri Fannata ke min ba. Na sada kaina ƙasa na ce Allah ya sa alkhairi. Ina nawa ka san? Ke ma aikin san dole ne. Ta miƙe ta shiga ɗakin su. Sai gashi ta fito da wata handbag mai ɗan karin kyau cikin kwalinta ta miƙo min. Dama yadda zan kai miki ita nake ta tunani wallahi. A sanyaye na ce duk wannan abin biki fushi da ni ba Fannata. Ta watsa min harara. Uban wa ya faɗa miki? Wallahi na yi fushi da ke sosai. Amma aikin san ban iya riƙe mutum ba ko? Don Allah ki yi haƙuri. Na marairaice. Ta yi saurin dakatar da ni, share don Allah. Na bi ta da ido. Tausayi da kuma kunyarta suka diran min. Yayin da maganganun da na faɗa mata suka riƙa dawo min. Don Allah ki yi haƙuri. To, mun ɗan taɓa hira, sannan na ce zan tafi. Da yake ta daban ce, bayan jakar kuma ta san ina da abubuwan lefe, amma sai da ta shiga ta ƙaro min kayan kwalliya da turarurruka ta bani. Kusan zan ce baban sufan nata ya fi Sufiyan kuɗi. Gida mai kyau ne kawai Sufiyan zai nuna masa, sabida su irin tsarin da ne. Ta raka ni har na hau abin hawa, sannan ta juya cike da annashuwa, da alamun ta yi farin cikin zuwan na sosai. Ni kam Allah Allah nake na je gida na faɗa Sufiyan ɗiba albarkar da Tima ta min, don bana buƙatar ta ci banza. Kuma na san ba zai bar ta haka ba. Sai dai wani ɓangare na zuciyata na rawa, yana tsoron ran shi ya ɓaci da magana zuwa gidan sufan nata, ga kuma tulin kayan da ta bani. Bayan na koma gida, na naɗe a kan gado, na ƙi koda dafa abinci. Don wallahi na shirya haɗa wa Tima gurman da ba za ta iya fidda kanta ba. Don ba na tausayinta. Sai na tabbatar mata bambancin gatan da ke tsakanin matar aure da wadda ba ta da aure. Wajen azahar na ji ƙarar motar Sufiyan. Na janyo bargo da sauri na rufa a kaina. Nan da nan na haurawa sanyi ina jijjiga. Yana jin yana kwala min kira ne shiru. Ya shigo ɗakin. Gani na a kwance sa yayo kaina da sauri. Ya yaye bargon yana tambayar baby lafiya? Na fashe da kuka. Ba na jin daɗi ne. Ya kai hannu ya shafa wuyana tare da zama gefen gadon. Ya ɗago ni yana faɗin me ke damunki? Ba dai ciwon cikin ba ne. A shagwaɓe na ce jikina ke ciwo. Subhanallahi. Garin yaya? A ƙafa kika je ne? Na fashe da kuka. Da na je gida Tima ce ta dake ni da wayar wuta. Ya ƙanƙance ido. Fadan? Na soma rera kuka ƙasa-ƙasa tare da ɗora kaina akan cinyar shi. Ya ɗora hannun shi akan goshina. Cikin rashin fahimta ya sake tambaya ta ban gane ba. Wani irin duka kike nufi Nafisa? Na sake narke murya ina shasheƙa. Rashin kunya ta min.
Shi ne na ɗauki bulala zan dake ta, ta amshe bulala ta hau lafta min, don kawai ina ƙoƙarin kare martaban mijina. You are kidding. Wallahi kuwa. A a a, wai da gaske? Tima dai ƙanwarki? To ina mutanen gidan? Rashin tarbiyyar ta ta kai haka? Ta amshi bulala a hannunki ta bugar min mata? Ah, I will deal with her. Ina zuwa. Ya miƙe tsaye. Baba na gida? Ya tambaye ni ranshi a ɓace. Kafin na bashi amsa hankalin shi ya kai ga leda da na aje. Ya kai hannu ya ɗauko ya duba. Wannan na waye? Waye ajiye su a nan? A raunanin na ce Fannata ce ta bani. Yanayin shi ya bala'in canzawa. Cikin ƙunar ya ce Fannata kuma? Ba na hana ki mu'amala da ita ba? Ina ma kuka haɗu? Nan ta zo? To ta kawo miki ne saboda ni na kasa siya miki kome. Na ɗauka abin da Tima taimun zai sa ya ƙi mai da hankali kan lamarin Fannata, amma sai na ga ba haka ba. Cikin sanyin jiki na ce mama ce ta ce na je gidansu na bata haƙurin abin da na yi mata. Ya dafe kanshi tare da juya tsakiyar ɗakin yana tambayar mama ke aurenki? Mama ce za ta baki izinin fita? Me yasa dan Allah ake son a nuna min ban isa ba? Wato saboda na ce ki je ki bata haƙuri, shine ita ma sai ta baki nata umarnin? Okay, good. Kin kyauta. Na kamo hannun shi da sauri tare da fashewa da kuka ina faɗin to ni da me kake so na ji? Da dukan Tima ko kuma da faɗanka? Kai tsaye ce dukan Tima wannan family issue ne. Wannan kuma iyaka ta ce ake son a nuna min. Kuma ba zan yadda ba. Ya fusge hannun shi ran shi a ɓace. Har ya kai bakin ƙofa ya juyo yana faɗin ki fito ki nema waɗannan yaran abinci. Sannan ya fice fit. Zamana da yaran babu daɗi sam, dan duk abin da na musu bana burge su. A haka suka gama hutunsu suka tafi. Sai dai abin da ya ban mamaki shine ba su tafi da kayansu ba. Ya ce duk hutun duniya a nan za su zo su yi. Ni dai ido ne kawai nawa. A ɗan tsakanin ne na fahimci ina da ciki, kuma na tabbatar bai kai wata ɗaya ba. Da haka bayan na kau da kayan da muka gama cin abinci, na kwantar da kai akan cinyar shi. Cikin annashuwa na ce albishirinka. Goro. Ina da ciki fa. Ciki? Na cin abinci ko na me? Na ja hancin shi na ce na haihuwa. Sai na ga yanayin shi ya canza. Ya tada ni zaune ya riƙe kafaɗuna. Ya aka kika sani? Na juya idanuna na ce wallahi ina da ciki. Ya furzar da iska daga bakin shi, kafin ya ƙaƙalo murmushin da bai wuce leɓen shi ba. Ya lakuce min hanci yana faɗin na kusa zama baba. Na gyaɗa kai tare da rufe fuskata da tafin hannuna. Ya janyo hannun, ya rungume ni sosai. I'm so happy gaskiya. Kin san ko da yaushe magana da Umma take min kenan? Sai dai problem ɗin issue ɗin genotype ɗin nan ne, shi yake tada min hankali. Don wallahi crisis na sikila ɗin nan, ban bari ya ƙarasa ba na ɗora yatsa na akan leɓen shi. Khairan insha Allah. Kuma ka manta wannan lafiyayye ne? Dama ai ka ce na farkon ne zai zama sikila, na biyu lafiya. So ka kwantar da hankalinka. Yeah, my love, na manta, ashe an yi wani. Ya shafi marata yana faɗin idan mace ce sunanki zan maida, idan kuma namiji ne sunana zai ci. Na jefa mishi hararar wasa. Allah ba za ka sa mata sunan tsofaffi ba. Ya kwashe da dariya. Kuma fa haka ne, Nafisa tun 19 no calendar. Na kai mishi dukan wasa ya goce. Dan daga lokacin da kowa ya daina leƙo mu, farin ciki ya wanzu a gidanmu. Ba ka taɓa jin kanmu da Sufiyan. Kullum cikin walwala da annashuwa muke. Ni kai na hakan ba ƙaramin daɗi ya mun ba. Sai dai idan na yi missing ɗin gida na kira mu gaisa. Ya miƙe ya ɗauki wayar shi ya fita. Ashe kiran doctor ya yi. Bayan sun gaisa, Sufiyan ya ce akwai matsala fa, tana da ciki. Kuma wallahi ban shirya ɗaukar larurar sikila ba. Kai ka san crisis ɗin da suke da shi. Ka san azabar da iyaye suke sha. Kullum gantalan hanya asibiti, magani for life, jini, komi mutum ya tara sai ya ƙare a kansu. Doctor, ina son Nafisa, amma ba zan iya yarda na sa kaina a matsala ba. Ba zan yarda da tattalin arziki na ya tafi akan abin da za ta haifa ba. Ƙarshe ma ya zo bai rayu ba. Ina tunanin kamar ita bata san me sikila ba. To yanzu me kake so a yi? A zubar da cikin, if possible ma a dakatar mata da haihuwa. Amma Sufiyan duka ka san da wannan kai da kuka yi aure? Yes, saboda ina son ta. Sannan idan ma yara take so, zan iya ɗauko mata su Aira su dawo gurinta gaba ɗaya. Dakta ya ja numfashi sannan ya yanke wayar. Suna gama kiran Umma ya shigo. Ko gaisuwar shi bata amsa ba. Ta soma da masifa. Ni fa wallahi na gaji da jiran banza. Idan yarinyar nan ba za ta haihu ba, to ka maido da Asiya. Sai da Sufiyan ya yi jim, tukunna ya ce Umma, dan Allah ki bar magana Asiyan nan. Wallahi ba na jin zan iya maido da ita. Kin fi kowa sanin rashin mutuncin da ta yi min kafin mu rabu. Kuma idan yaran kike so, ai sai na amso miki na gurinta su dawo hannunki, tunda dama ba ita ce da haƙƙin kula da su ba. Na bar mata ne kawai kafin na sake yin wani auren.
Gunjin kukana da ya ji a bayan shi ya sa ya maido da hankalin shi gare ni. Na ƙara sautin kukana yayin da jikina ke rawa sai ka ce mazari. Zuciyata ke bugawa da ƙarfi da ƙarfi. A zatona zai razana ganin na ji me yake faɗa, amma sai na ga san ba haka ba ne. Hasali ma sai ya maida wayar tashi kunne yana faɗin, "Umma, zan kira ki anjima. Nafisa ce ke jin rigima." Ya yanke wayar, sannan ya tako kusa da ni fuskar shi ɗauke da murmushi, yana faɗin, "Idan Umma ta jiyo kukan ki fa, me kike so na faɗa mata?" Irin yadda ya maze kamar bai san dalilin kukan na ba. Ko dai bai yi tunanin na ji magana fidda ciki ba ne, da magana wacce ya kira da Asiya. Ya kai hannu da niyya ya dafa kafaɗata, na bige hannun nashi ina faɗin, "Wace ce Asiya?" Dan maganar tata ta fi tayar min da hankali fiye da maganar zub da ciki. Shi ko ba komai na ji kamar yana sona. Ya kwashe da dariya yana faɗin, "Wai dama ko da wasa ban taɓa baki labarin Asiya ba? Zo mu je falo sai in faɗa miki a can." A tsawace na ce, "Babu inda zan je sai ka faɗa min wace ce ita." "Tsohuwar matata ce," ya faɗa kai tsaye tare da makale kafaɗa. Wallahi sai na ji kamar an buga min guduma a ƙirji. Na yi tangal-tangal zan faɗi, na dafe bango da ƙyar ina fidda numfashi sama-sama. Cikin halin ko in kula na je yana faɗin, "Ba a hankali mana, karki faɗi sweetie." Na ɗago na kafe shi da ido. Yana jin muguwar tsanar shi da takaicin shi lokaci guda. Wallahi ko da wasa ban taɓa tunanin Safiyan maƙaryaci ba ne sai yanzu. A tunanina duk kalmar da ta fito daga bakin shi gaskiya ce. Da kyar na buɗe baki na ce, "Dama kana da mata? Ka taɓa aure, Sufiyan?" Ya murmusa. "Waya zaki mai da abin babba ne sweetie? Duka fa auren bai kai shekara 10 ba muka rabu. Dan Allah zo mu je mu je yadda za a yi da cikin nan. Na san kin ji ba na son shi ko? Kuma zaki komai don ki faranta min rai." Ya kama hannuna. Na bige shi da ƙarfi ina aika masa da wani mugun kallo mai cike da takaici. Wani irin azababben kishi nake ji duk da ba sa tare. Ina jin ban cancanci Safwan ya ɓoye min wani sirri ba. Ido na cike da ƙwalla na kafe shi da su. Cikin rawar murya na ce, "Ban yi tunanin kai maƙaryaci ba ne Sufiyan. Wallahi ka ci amana ta, ka yaudare ni. Me yasa tun kafin mai aure baka faɗa min ka taɓa yin aure ba? Me yasa ka yaudare ni akan kai saurayi ne?" Ya waro ido waje cike da mamaki, ya ce, "Dama na taɓa faɗa miki ban taɓa aure ba?" "To me yasa baka faɗa ba?" Na tambaya a tsawace. "Saboda ke ma inda a ce ba budurwa bace ba za ki faɗa min ba. Sai dai ki rufe a lulluɓe ki a kamun ke. So ban ga amfani." Na katse shi, "Ƙarya kake yi, ba zan yaudare ka ba, munafiki." Ɓacin rai bayyana ƙarar akan fuskar shi. Ya nuna ni da yatsa. "Ya isa haka. Me na miki da zaki riƙa zagi na haka? Ko kin ɗauka ni ma sakaran namiji ne da zaki faɗa min abin da kika ga dama? Au, ashe rashin ɗa'ar ba ga Fatima kaɗai ya tsaya ba, dukan ku ne ba ku samu tarbiyyar ba. To bari ki ji, wallahi azim zan mugun saɓa miki. Sakara da bata san darajar miji ba." Do a cikin kalaman nashi, sakara ta fi bakanta min rai. Wato a dake ka a hana ka kuka. Na lashe leɓe na tare da ɗauke hawaye da babban yatsa na. Na zuba mishi ido ina faɗin, "Ni ce sakara?" Ya gyaɗa kai. "Eh, banda kina sakara dabba, iyayenki basu baki tarbiyya ba, ta ya zaki sa miji a gaba kina faɗa mishi waɗannan maganganun?" San bana jin ina cikin jerin matayen da miji zai zaga in yi shiru. Wata bakar zuciya ta kwashe ni. Ban san lokacin da na ce, "Kai ne dabba sakarai Sufiyan. Kuma tarbiyyar da kake magana kai ne ka rasa ta a gidan uba." Fal, na ga walƙiya a fuskata. Wani azababban zafi ya ratsa kunci na na dama. Na dafe bango ina mai da numfashi tare da ƙoƙarin saita duniyar da nake. Sai da neman tana uku tukunna na fahimci zafin mari ne. Na ɗago da kyar na zuba mishi ido. Yana tsaye ƙiƙam, ran shi a jagule. Kafin in yi wata magana, na ji shi yana faɗin, "Ko da wasa, kar na kuma jin kalmar iyayena a bakinki. Don wallahi ban haɗa su da kowa ba. Idan kuma ba haka ba, wallahi abin da zan miki sai ya fi haka." Ya juya a fusace ya shige ciki. Yayin da na zube akan gwiwoyina, na fashe da wani irin mahaukacin kuka. Abubuwa 10 da 20 suka haɗar min. Na fi minti 30 a gurin sannan na miƙe jiki babu ƙwari na koma ciki. Na gifta shi zaune a falo yana karkaɗa ƙafafu. Kai tsaye ɗaki na shiga, na ɗauko babbar jakata na soma loda kaya. Yana jin har abada na gama auren Sufiyan. Domin duk namijin da zai ɗaga hannu ya daki matar shi, wallahi ba abin zama da shi ba ne. Bayan kuma shine da laifi, shi ya yaudare ni. Ina zuba ina kuka, sai da na ɗauki duk abin da nake buƙata, sannan na rufe ta gam, na ɗauko hijabi na. San barka, wayata ta yi ƙara, na kai hannu da niyyar na ɗauka, sai na ga kiran mama ne. Da haka na ɗauka da sauri ina ƙara sautin kukana. Cikin tashin hankali mama ke tambayar, "Lafiya? Me ya faru?" "Sufiyan ne," na faɗa cikin kuka. "Me ya samu Sufiyan ɗin?" "Ashe ya taɓa aure bai faɗa min ba. Wallahi gida zan taho, na gama auren shi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki sake ki taho Nafisa, ki zauna a gidanki.
Wannan bai zama hujjar da zaki baro gidanki ba, ta faɗa cikin sanyin murya. Wallahi tawowa zan yi mama, ba zan zauna ba. Daga haka na yanke wayata. Ina gani ta ci gaba da kirana amma na ƙi ɗaga wayar. Dan bana jin akwai abin da zai hana ni barin gidan Sufiyan yanzu. Yana ƙoƙarin fita na ci karo da shi. Ko kallon inda yake babba na zagaye shi zan wuce. Sai na ji yayi saurin cafko hannuna ya zube a ƙasa. Na so ma ƙoƙarin ƙwace hannuna, amma sai ya rungume ƙafafuna yana faɗin, dan Allah kar ki tafi Nafisa. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ki yafe min. Ki yi min duk hukuncin da kike ganin ya dace, amma ban da tafiya Nafisa. Kar ki tafi ki banni. Wallahi sai na tafi. Na gama aurenka, tunda har ka saka hannu kada ke ni. Na faɗi cikin kuka. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Ban san na da ke ki ba Nafisa, dan Allah ki yafe min. Wallahi ba zan taɓa rayuwa babu ke ba. Idan har kika tafi daidai yake da kin tafi da rayuwata. Ki tausaya min Nafisa, ki yafe min. Ina son ki, ina ƙaunar ki. My life is incomplete without you. Ki tausaya min. Ya janyo ni da ƙarfi ya rungume ni. Yana jin yadda yake fidda kuka kamar wani ƙaramin yaro. Nan da nan na ji zuciyata ta yi sanyi, domin duk namijin da zai zubda maka hawaye, wallahi ba ƙaramin ƙaunarka yake ba. Forgive me Nafisa, dan Allah ki yafe min. Idan kin tafi wallahi na shiga uku. Ke ce rayuwata, ke ce farin ciki na. Ban san haka nake da fawa a zuciyar Sufiyan ba sai yau. Na zumburi baki, domin wani sashe na zuciyata na tafarfasa akan lamarin Asiya. A hankali na ce, kayi alƙawarin ba za ka ƙara duka na ba? Ya gyaɗa kai, wallahi na miki alƙawari. Na kau da kai gefe ɗaya. To me yasa baka taɓa gaya min kayi aure ko rabu da matar ba? Ya sa hannu ya juyo da fuska ta gefen shi, yayin da ya haɗe ta da tashi. Cikin rauni da hawa ya ce, saboda ba na so ki rabu da ni. Ina tsoron rasa ki Nafisa. Na limshe ido, sai na ji wani irin tausayin shi ya kama ni. Ashe har na kai haka a rayuwar shi? Wani farin ciki ya lulluɓe ni. Na lashe leɓe na ce, sa'aira ‘ya'yanka ne? Ya jim yana kallo na. Lokaci guda kuma ya sa da kanshi ƙasa yana faɗin, zan iya yafe su muddin zaki zauna da ni Nafisa. Haba Sufiyan, ‘ya'yanka ne fa. Dan Allah ka daina faɗin haka. Ba zan rabu da kai ba. Su ma ba za ka yafe su ba. Ina son ka, dole in so su. Kawai dai na ji babu daɗi ne da baka faɗa min gaskiya ba. Amma yanzu komai ya wuce, babu inda zan tafi in barka. Ya ƙara rungume na gam tare da sumbata goshina na faɗin, dan Allah ki yafe min. Ya wuce. I love you. Ya ɗaga ni. Ya kama hannuna ya zauna da ni a gefen gado. Sannan ya ɗauki ƙafata ya ɗora. Ya kwantar da ni yana faɗin, na gode Nafisa. Magana cikin kuma ina son shi. Mahaifi abinmu. Zan yi komai don ke. Na gyaɗa kai ina bin shi da kallo, yayin da na ji zuciyata ta yi wasai kamar babu abin da ya faru. Ya sake sambata ta a karo na ba adadi, sannan ya miƙe yana faɗin, ki kwanta ki huta, bari in je in dawo kin ji ko? And please ki min alƙawarin ko na tafi babu inda zaki je. Na lamshe idanuna alamun na yi, sannan ya fice jikin shi na rawa. Wallahi sai na ji tausayinsa ya ratsa dukkanin wani saƙo da lungu na zuciyata. Samun miji mai tsoron ka ba ƙaramin abu ba ne. Sai yanzu nake ganin wautan matan da ke ɓata kuɗinsu don su mallaki miji. Ni gashi babu ko sisi na, amma yana tsoron kan na rabu da shi. Na gyara kwanciya ta wani ɓangare na zuciyata na azazzala son sanin wace ce Asiya. Yayin da ɗaya ɓangaren ke tunasar da ni babu buƙatar haka. Saboda ko ba komai, na tabbatar da Sufyan ya bar ta har abada. Tarƙa shi. Gaskiya wannan Nafisan ina ga kafin ta farga ta san halin da take ciki lokaci ya ƙure mata. Don ga dukkan alamu, wannan Sufiyan ɗin haƙa mata ramin da zai binne ta rub da ranta yake. To koya za a kwashe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.